Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikinmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke, za su tuntube mu a lokutan da muke bayarwa. Wanda suke buƙatar magani za su tuntube mu ta text message ko ta WhatsApp, za mu ce su kira ko mu musu ƙarin bayani in Allah yarda. A duk lokacin da aka ba da fa'ida wadda ta shafi ɓangaren jikin ɗan adam ko kuma jikin ɗan adam gaba ɗaya, to akan so a yi ƙoƙarin a keɓe wannan fa'ida ga mata kaɗai. Me yasa ake ƙoƙarin yin haka? Ba wai don su mazan ba su da buƙata ba ne, ba kuma wai su mazan don ba su da damar yi ba ne, sai dai kawai ita mace 'yar kyalkyale-kyale ce, sannan 'yar kwalliya ce. Zo duk macen da ta zamanto ba ta da kwalliya, ba ta da kyale-kyale, to za ga ta fita daban a cikin mata, domin ita jikinta shi yake ɗaukar kwalliya fiye da namiji, shi yake ɗaukar kyale-kyale fiye da namiji. Shi yasa ma za ka kayan kwalliya ya fi tasiri ga mata. Amma abin da ya shafi gyara jiki, to idan ana magana shi wannan jam'un, wato gaba ɗaya ake magana, ba wai sai mace ba. Abin da ya shafi gyaran haƙori, abin da ya shafi gyaran fatar jiki ko fatar fuska, abin da ya shafi gyara ƙafa, wannan duk namiji zai iya yi. Musamman abin da ya shafi gyara gashin kai. Namiji yakan gyara gashin kanshi, saboda wato kamar munan 'yan Afirka da yake gashin kanmu ga yadda yake. To amma ga kamar ƙasashe wanda suke da yabanyar gashi kamar Larabawa da sauransu, za ga yadda namiji yake kashe ma, yadda mace take kashe ma gashinta kuɗi da gyara, haka namiji yake. To duk dai menene ma dai ya kamata a ce in dai gyara ne na tsafta, ko irin gashin nan namu ɗin ne, kai ma za ka iya gyarawa. A wani mai ne na wato man gyara gashi da za ki haɗa da kanki ko kuma da za ka haɗa da kanka, wanda zai taimaka ma gashinka wajen yin baƙi, ko ya taimaka ma gashinki wajen yin baƙi da santsi, da kuma duk wani abu da zai kawo masa barazana zai kace-kace da shi, kama daga amosani, kama daga ƙwarƙwata, kama daga kaza, duk wani abu da zai shiga kai ya kawo ma gashi barazana. Idan ya zamanto za ki ci gaba da yin wannan, za ka ci gaba da yin wannan, za ka ga inda gashinka zai samu ƙarko da kuma rashin barazana da duk wata cuta za ta shiga cikin shi. Ya ake haɗa wannan mai na gashi? Darbejiya ake samu, ganyen darbejiya. A saurare ni da kyau, ki ɗauko abin rubutu ki rubuta. Ganyen darbejiya za a ɗebo miki shi da ɗan dama. Misali idan aka tsitsinke shi, cikin shi kamar zai cika wato kofi biyu babba, kofi da muka sani babba na shan shayi. To idan aka tsitsinke ganyayyakin, kamar cikin ganyen ɗanye ko ba kusa shi ba, to su za a samu. In kina da ɗan ƙaramin turminki, sai ki daddaka wannan ganye, ki ci gaba da daddaka shi har ya yi kwatsa-kwatsa ko ya narke. A wajen daddaka shin za ki iya zuba man kwakwa, coconut oil na ruwa, za ki ɗan tsiyaya kaɗan, sai ki ci gaba da daddaka shi, ki daddaka shi. Wato coconut oil ɗin da ake so kamar irin waɗannan, wato na oil kenan na ruwa, wanda za ki gan shi kamar man gyaɗa man gyaɗa. Ba dole sai wannan kamfanin ba, in dai na ruwa ne wanda za ka gan shi yana da wato me za a kira shi, kamar man gyaɗa, kamar man gyaɗa haka, to shi ake so a samu. Sai ki ɗan tsiyaya. So bacin kin tsiyaya, in za ki siyo man kwakwan ki ya zamanto kar ya gaza girman wannan.
Tunda da shi za a haɗa. Wannan mataki na farko ne da zaki ɗan tsiyaya ki ci gaba da daddaka wannan ganyen darbejiya. Idan ganyen darbejiyan ya daku, sai ki samu abin zubawa, sai ki kwashe, sai ki ɗauko kuma man kwakwanki kamar cikin wannan, kar ya gaza wannan, sai ki zuba a cikin wannan darbejiya da kika daddaka, kika kuka abin nan ɗinta, sai ki ɗan juya shi. To abin da ake so ki zuba shi, so ake ki zuba shi a cikin tasa ko kwano ko wani abu dai da za ki iya ɗorawa a kan ruwan ɗumi ko wani ɗan gilas, saboda ba dafa shi za a yi ba. Za ki samu tukunya ko abin soya abinci, sai ki zuba ruwan ɗumi ya tafasa. Bacin kin haɗa waɗannan kuma kin zuba su a wani kwano daban ko wani tasa, sai ki ɗora a kan ruwan ɗumin. Ina fata an fahimce ni. Kamar wannan ne darbejiya ta take da man kwakwa na a ciki, to nan kuma ga ruwan zafi na tafasa shi yana kan wuta a tafashe yana tafasa, sai in zo in ɗora a kan ruwan ɗumin, sai ya riƙa juyawa. Zaki ta juya shi yana kan ruwan ɗumi wanda yake tafasashe kuma yana kan wuta. Shi kuma wannan kin ɗora shi cikin ruwan ɗumin, sai ki riƙa juyawa, kina juyawa. Za ki ga yana kauri, za ki ga yana haɗewa, za ki ga yana yin kore. Za ki ga yana yin kore. Za ki samu kan minti 10, 15 kina jujjuya shi yana kan wannan ruwan ɗumi. To idan za ki ga yana kauri yana abin nan, to sai ki sauke, sai ki samu rariya ko tsumman tata ki ɗan yanko, sai ki sa shi a kofi haka, sai ki juye shi, sai ki matsa ruwan, ki matsa man sosai. To wannan man da shi za a yi amfani. Sai zama to kullum za ki riƙa ɗiba wannan mai kina massage ɗin gashin ki da shi. Ko za ki kwanta bacci ko kuma da safe in kin yi wanka, a yi massage ɗin gashin, a yi ta massage ɗin gashin. Ba maganar wankewa, ba maganar wani wai an sa a wanke. A'a. Ki ci gaba da yin wannan ki ga yadda gashin ki zai. Ka ci gaba da yin wannan ka ga yadda gashin ka zai. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.